Alhamdulillah jama'a, a labarin da yake zuwa mana a yanzu, a cikin awa 24 masu zuwa akwai raɗe-raɗin cewa ƙasar American da ita da ƙasar Yahudu da kuma haɗin kan ƙasashen Turawa da kuma haɗin kan ƙasashen munafukan Larabawa suna da niyyar su kai gagarumin hari ƙasar Iran, wanda za mu iya cewa irin ranar da muke jira kenan da kuma irin abin da muke addu'a kenan. Amma Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta fitar da sanarwar cewa ta gama shirin ta kaf, kuma ta fito da dukkanin makamanta waɗanda aka sani da ma waɗanda ba a sanin su ba, ba a san su ba, na niyyar na jiran ko ta kwana, wanda a tunaninmu, a yaƙinin mu cewa tun zuwan da Netanyahu ya yi ƙasar America, muna tunanin cewa hakan za ta iya faruwa. Amma dai a yanzu suna nan suna niyya, wanda ba mu tabbatar ba, saboda kun san matsorata ne, sai sun yi niyya kuma su zo su janye. Watan dai yanzu haka an bar su da aiki, an bar su da aiki, suna son kaiwa kuma suna tsoro, ba san ba abin da zai biyo baya ba. Amma a tunaninmu muna tunanin cewa dai nan da ƙasa da awa 27 akwai tunanin hakan zai iya faruwa. Saboda haka jama'a, mu yi ta addu'a, mu dai muna nan muna jira, saboda idan ba hakan aka yi ba, ba za ta yi ta ƙare ba, za a yi ta ta ƙare ba. Su kuma ba sa tunanin cewa a yi ta ta ƙare, kuma mun tabbatar da cewa mu muke da nasara. A ci gaba da addu'a.
People who were peacefully protesting in Nigeria were killed by the and massacred by the Nigerian army. Now I want to bring this to your attention. The biggest threat in Nigeria, we know what that biggest threat is. It is Boko Haram, a terrorist organization that has been terrorizing people in Nigeria. For that coward military, Nigerian military,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nigeria, na muku gaisuwa da fata alheri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ina son yi magana akan wayannan ambasadorori da Niger da Burkina da Mali da suka kora na Algeria. Alhamdulillah, ni matsayina na ɗan Niger na yi goyon bayan wannan abin 100%, kuma na ce 'yan sojojinmu sun yi abin da ake yi. Mu surtout mu Nigerian, Turawa suka ce récompense, mu récompense na muke yi. Bambarawa ga ce bunya bai mande bunya ba su bai mande. Mu kuma Hausawa mu ce mai da alheri. Ramko ramko na muka yi ramkon. Idan mutum ya sa ka bashi, ka samu abin shi, ka biya shi kai ma. Mu ramko na muke yi. Abinda Mali ta mamu, sai in ce maka ramko na muka yi. Amma sai dan Niger wanda ya ɗauki sunan shi dan Niger shine zai gane wannan maganar tau. Wanda duk ya ɗauki sunan shi ɗan Niger zai gane cewa mu biya mu ramko na ma muke yi, ba mu biya ba har yanzu. Saboda irin abin da Mali ta yi mana a lokacin da sai dai yawo ta ce za ta kawo mamu hari, ina tsammanin duka ɗan Niger, duka ɗan Niger wanda ya ga wannan bidiyo kin zai gane abin da nake nufi. A lokacin nan na ƙasar Mali da Burkina Faso suka ɗauki jiragen su da suka sayi ɗimbin miliyar miliyar, suka ɗauki jiragen su, ba jirgi guda ba, suka ɗauki jirage na yaƙi waɗanda da ake sayen miliyar da miliyar, suka ɗauke su suka je suka aje Niger, suka haɗa da sojojin su na ƙasar su waɗanda suka ba da kuɗaɗen miliyoyi suka yi forme, suka ɗauke su suka kai suka aje a Niger, suka ce idan aka taɓa Niger to su sun shiga yaƙi. Kenan ina tsammanin duk wanda ɗauki sunan ɗan Niger ya kamata ya wannan abun karya bai, duk wanda ɗauki sunan shi na ɗan Niger, wannan abin sai ya ga mu lalle sun yi daidai. Abin da ya taɓa hanci an ce idanu ruwa suke. Mu sanya duk abin da ya taɓa ƙasar mu guda to ya taɓa. Kuma mu kuma 'yan Niger mu fahimta da wani abu guda. Wannan duk inda faɗa ta zo ta cikin gida, muna yin kucece kucece mu na cikin gida. Idan ta zo ta Niger da wata ƙasa, ko ban ma da gaskiya, kada ɗan Niger ya dawo ya ce wai a'a, mu ƙasar mu sun yi kaza. A'a, an huce wannan wurin. Ko ma ƙasar mu ba ta da gaskiya, mu ƙasar mu da gaskiya gare mu. Haka an san ɗan Niger yake. Ka san ƙasar ka, ka so ƙasar ka hiya da wata ƙasa, ka so shugabannin ka hiya da wasu shugabanni, shine kawai. Tsakanin mu problem na cikin gida tsakanin mu wannan in ya faru mu za mu yi shera abin mu. Amma idan har ta kai mu da wata ƙasa, to mu aje wannan wajen. Akwai un seul mot, un seul mot wanda Mali suka faɗi a lokacin da aka ce za a kawo mana hari. Mali sun faɗi wani mot guda, wannan mot guda ya kamata ya tushen duka ɗan Nijar. Duk inda ɗan Nijar yake, wannan mot ɗin ya kamata ya tushen shi. Voilà. Wani mot ne? Shine wannan mot ɗin da suka ce tsohon prime minister na Mali, Choguel Maiga, ya ce muna abun da ya faɗi, ya ce a taɓa Nijar, ya ce kai ma Nijar hari, ya ce c'est la fin de CEDEAO. Ya ce kai ma Nijar hari, c'est la fin de CEDEAO. Wannan mot kin ya kamata ya ishe mu, tunda mot kin ya yi aiki kuma ya shiga kunnuwan 'yan ƙasashen na CEDEAO. Saboda a lokacin da aka yi wannan magana, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso sun sai wasu irin kayayyaki na faɗa na hita hankali. A lokacin kun sani in na yi wannan magana wasu za ku cewa to 'yan ta'adda suka baye ku. Mutane ba ku gano wani abu, faɗa 'yan ta'adda da faɗa ta ƙasa da ƙasa ba ɗai ba ne.
Faɗa ta ɗan ta'adda, ɗan ta'adda sai ya aje kayan waɗar shi ya hito an civil yana cikin ka baka sani ba. Dan in ka gare da bindiga nake ɗan ta'adda, in bai da bindiga ba ɗan ta'adda bane. Sai ka kama shi da bindiga yake ɗan ta'adda. Dan haka mu san da wannan ba kala guda bane. Da haka nake so in gaya wannan abun, duka ɗan Nijar yayi murnar wannan abin, duka ɗan Burkina Faso yayi murnar wannan abin, duka ɗan Mali yayi murnar wannan abin, saboda yau tahiya ce muke yi wadda ake ta tare, a gudu tare a tsira tare. Idan kun ga abubuwa da yawa yanzu ana neman gyarawa da mu, wallahi saboda ƙasashen nan sun haɗa ƙarfi da ƙarfi ne, sun haɗa sun ce suna tare, abin da ya ci guda ya ci su duka. Shine wannan abun kawai ya saka ga sauran ƙasashe da yawa suka neman haɗa shiri da mu, suka neman su shirya da ƙasashen mu, saboda yance mi yake taron yawa ya yi taron ƙarfi. Mu gano da wannan. Da haka ina kira ga dukkan ɗan Nijar, wannan abun ya ɗauke shi abu ne wanda yake mai mahimmanci gare mu, ya ɗauke shi abu ne wanda yake wanda aka yi daidai. Sojojinmu sun yi daidai, muna masa goyon baya 100%. Allah Ubangiji ya biya su. Kuma duka ire-iren wannan decision wanda suka ɗauka, insha Allah muna bayan shi, muna bayan shi. Amma bai hana abin an na tsakaninmu da ƙasa na cikin ƙasa, problem na cikin ƙasa. Idan muka ga an yi abin da bai kamata ba a cikin ƙasa wanda a tsakaninmu da mu shugabanninmu, sai mu hito mu ce wannan abin gaskiya yana da kuskure, wannan abin ga wanda aka kamata a yi, wannan abin ga yadda muke so a yi shi. Saboda duk ɗan adam mai kuskure ne, ba wanda bai kuskure zaman duniya. Ni da kaina ban ce ba na kuskure ba, ni a babban mai kuskure kenan. Da haka kowa ya gano cewa kowa na iya yin kuskure. Salamu alaikum.